Ban gane ba, ya nake ji?
Eh, misali a ce yau masoyinka ne ya kira ka daga wani wuri kaza daban, kuma yake cewa shi masoyinka ne ya kira ka a don saboda ya gaisa da kai, bai taɓa ganin ka a zahiri ba da dai sauransu. Shin kai ya kake ji idan ka samu wannan masoya masu kiran ka a waya?
Eh, nakan shiga yanayi biyu zuwa uku. A wani kiran idan aka yi min nakan ji daɗi har ma in yi hira da mutum na mintuna da yawa. Wani ma nakan yi awa guda da shi idan mutum mai hankali ne, nutsatstse, wanda ya zo min da kira mai amfani. Akwai kiran da kuma aka yi min nakan ji haushi, wani lokaci har zagi na yi, saboda akwai wanda zai iya kiran ka ya ce ka tura mar kati. Wani zai kira ka ma ya ce kai ka kira shi, zai ce ya ga miss call a wayarsa. Ta yaya? Ban san ka ba, ban san waye kai ba, kawai ka ce ka ga miss call, kuma ƙarya ce, ba miss call ɗin ya gani ba, ƙarya ce kawai. Ya ɗauka wayar, ya ɗau number ne a bidiyo ya kira ka, amma ba zai iya ce shi gani yake idan ya gaya ma ya ɗau number ka a bidiyo kamar faɗuwa ne ko wani abu. Ni abin alfahari ne idan ka ga bidiyo na ka nuna kana so na, idan kana so na a cikin ranka. In ba ka so ko kuma ka ga na yi abu mara kyau, ka fito fili ka bani shawara, shi zan iya ɗauka. Kai idan ma ni gwara ma mutum ka kira ni ka ce bidiyon nan da ka yi bai yi kyau ba, haushin ka nake ji, sai na fi jin daɗi a kan ka kira ni ka ce wai ni na kira ka na ga miss call ɗinka, ko kuma ka ce in tura ma kati. Ɗan gidanku ne ni ko ya aka ne, ko ce ma aka yi tonon kuɗi a ƙasa nake. Yadda kuke ganin bidiyon nan namu, mu ma kaman ku ne, haka muke fama da rayuwar nan, muna lallaɓa rayuwa, muna neman abin da za mu sa a bakin salati. So kar ka yi tunanin wai mu wasu masu kuɗi ne wanda za ka iya neman wani abu a gurin mu. Hasali ma kawai faɗa ne ba ma yi, amma kamata ya mu fito muna roƙon ku kuɗaɗe, kuna ɗan tura mana 500,000, miliyan 10 haka. So kawai dai a taƙaice, wata kiran tana ban haushi, wata kiran kuma tana faranta min. Har wani lokacin nakan da na sanin ma me yasa na fara sa namba na a bidiyo, amma dai da yake dama abu ne na jama'a, alhamdulillah, muna so a rinƙa kiran mu ana yin suggestion, wani ya ce ya ji daɗi, wani ya ce guri kaza a gyara. Masha Allah.
To shin ƙasashe nawa Ɗan Sholi ya taɓa zuwa a faɗin duniya?
Ya taɓa zuwa?
Eh, ya taɓa zuwa ya yi wasa.
Ƙasa ɗaya ce kawai.
Ok, ƙasa ɗaya Ɗan Sholi ya taɓa zuwa?
Nijar kawai na taɓa zuwa.
Ok, Nijar.
Ya, sai ƙasar da aka haife ni, Najeriya. Sai Kamaru ko? Shi ma kamar na taɓa zuwa ko sau biyu ne. Ya, sai Chadi, ya, sai Chadi. Ƙasa ɗaya ne ko? No, ɗaya ne ba?
Ka ce dai Nijar, ka dawo kuma ka ce ƙasan da ka taɓa zuwa.
Ya, su ne dai, ba mu je wani yawo sosai ba, duk yawon mu a West Africa ɗaya. Wani ma ba dalilin bidiyo na je ba, kar mutane su ji cewa na kai wani matakin da na shiga duniya irin je can je can, no, ban kai ba tukuna har yanzu. Kawai dai wani ma ban ma fara bidiyo ba na je, wani ƙila sana'a ya kai ni, wani kuma ziyara, ƙila akwai ƴan uwa ko wani abu haka. Akwai inda kuma bidiyon ne ya kai ni, akan gayyace ni biki, mu je mu yi performing, mu nishaɗantar. Wani bikin ma ko performing ɗin ba za mu yi ba, kawai shi saboda ƙauna ce da yake yi ma bidiyoyin mu, kawai yana so a ce ranar bikin shi wane ya zo, ko performing ɗin ba ma yi, haka mu je bikin mu dawo. So ba yadda ba ta kasancewa gaskiya.
To, tambaya ta gaba, shin ƙasashe nawa yanzu kake son zuwa sabida masoyanka masu kallon bidiyoyinka?
Ba su da adadi. Ina so in ziyarci kowace ƙasa, kowane jiha, kowane ƙaramar hukuma, kowane gari, kowane ƙauye, kowane unguwa, kowane gida a cikin duniya gaba ɗaya. Ina so in shiga.
Saboda masoyanka.
Saboda masoyana. In har akwai masoyina a nan, to ina so in ziyarce shi, har da kai mai kallo na.
A tambaya ta gaba, shin Ɗan Sholi ya yi karatun boko?
Yes, of course.
To, wana mataki Ɗan Sholi ya kai a karatun boko?
Matakin gaba da sakandare shine kawai, ban yi wani nisa sosai ba saboda yanayin rayuwa. Kamar da na ce muku, mu ba wasu masu wadata ne mu ce ko kuma masu arziki ko masu kuɗi ba, amma dai alhamdulillah akwai rufin asiri. So shi kuma yanayin karatu a zamani yanzu, a secondary school ɗin ma sai da kuɗi gaskiya. Ko da akwai gwamnati tana sa, akwai jihohin da za ka ga akwai free education, amma duk da su za ka samu yanayin abinci, sutura da waye da waye, duka dai expenses ne. To a haka dai muka lallaɓa, bare kuma high institution still